Da in dai mutum mai ƙwaƙwalwa ne kan a sati ɗaya ma zai iya kin nuna masa yau, gobe, jibi, ai dole ya koya. Maza ma suna koyan dafawa. Kuma matasa kam dai su matsalar su ɗaya ne kawai, son su yi kuɗi da gaggawa. Ba su yi haƙuri su samu a hankali Allah ya taimaka musu. A'a, akwai wanda ma za ka iya tafiya ka bar musu amana suna dan kamanta, akwai wanda ma ba zai yiwu ba ne ma kana zaune ma a gaban ka za su yi. A restaurant ne da ana sai da abinci kala-kala iri daban-daban dai haka, kamar su tuwo, shinkafa, waina, doya, farfesun rago, kayan ciki, kawule, kaji haka duka dai muna sayarwa abubuwa in dai na dangane da abinci ne.
To ya aka aka fara wannan sana'a, kuma tsawon wannan lokaci kenan aka ɗauka zuwa yanzu?
Gaskiya wannan sana'ar tawa na fara shi wajen shekara 25 baya.
Kuma a nan wajen?
A nan gurin.
To lokacin da aka fara, yaya jarin ko kuma ya aka aka raina abin?
Gaskiya sanda aka fara kan, da yake lokacin da muka fara mun fara da waina kwano ɗaya, bai ma kai ba ma, sai shinkafa kamar rabin kwano ma haka dai muka fara ɗan kaɗan a waje haka. Da haka dai, da haka dai kaɗan kaɗan mun fara, mun yi na farko, kashe gari ma muka kuma ƙara kaɗan. Da haka dai har abun ya bunƙasa.
To kasancewar a iya cewa a wannan titi akwai wurare da ake sana'a irin wannan, wane hanyoyi kika bi don ganin cewar kin janyo kwastomomi a gurinki, kin riƙe su daga farawanki har zuwa lokacin da Allah ya sa aka ɗaukaka?
Kyautatawa dai haka, abincin sayarwa ai shi yake sai da kanshi in dai ka iya. Da tsafta, da gyara shi ya zama mai kyau mai inganci, yanda in wani ya ci gobe ma zai jawo wani, da haka dai. Da haka da haka har ya bunƙasa. Inda a lokacin abubuwa suna da sauƙi ba kamar yanzu ba.
To kasancewar a iya cewa akwai wasu a ƙarƙashinki waɗanda suke taimakawa, duk da ƙoƙari da zaki domin ganin cewar kin inganta abun, su kuma wane hanya ake ɗora su domin ganin cewar sun wato bi da kwastomomi yanda za su ji daɗi wataƙila gobe ma a dawo?
Kyautata ma kwastoma. In kwastoma ya zo ka saurare shi, ka yi welcoming ɗin shi, daga haka sai ka tambaye shi abin da yake so. Da haka. Kuma kusan da muka fara ma ai ba ma'aikata sosai, yanzu ne dai ake samun masu aiki sun yi yawa ma har kana ce ya isa. Amma kusan da muka fara ai bai fi ma'aikaci guda ɗaya ba ma.
A lokacin da aka fara?
Ƙwarai kuwa, amma yanzu sama da 20 ai
Haka.
sun yi yawa. Ya danganta da yadda abun yake ci gaba haka.
Ma'aikatan naki ya suke samun horo? Ke ke ba su horo na yanayin dafa abinci ko kuwa?
In ka ɗauke su aiki ai za ka yi musu interview ai.
Eh.
Me da me kika iya ko kuma me kika ƙware a kai?
Na.
Maybe ƙwarewarta kuma ba irin naki ba ne.
Eh.
So dole za ki tsaya ki nuna ma mutum. Da in dai mutum mai ƙwaƙwalwa ne kan a sati ɗaya ma zai iya kin nuna masa yau, gobe, jibi, ai dole ya koya. Maza ma suna koyan dafawa.
Na.
Mata ba ga yanzu namiji ne yake yin waina ba?
Na.
To amma mata kuka sani da soya ko?
Gaskiya ne.
Amma yanzu ba gashi yana yi ba kuma ya ƙware.
Sosai.
Ko ina nan ko bana nan zai haɗa ba, zai yi haɗin mai kyau kuma yayi.
Na.
Kawai abu ɗaya ne dai ka sa ido gurin wanke shinkafan saboda tsakuwa.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu an ci gaba ma an kawo injin masu mai cire tsakuwa ma.
Na.
In kin siya ki kai injin a cire tsakuwa sai ki yi da kyau.
Na.
Fata na dai kawai dai masu yin sana'a irin namu su zama masu gaskiya, a tsaftace, kai ma ka zama mai tsafta, ke ma mai yin haka, mai dafa da sauransu. A sa kuma abin da ya zamana na gaskiya ba wai irin da jagwalgwalo ba haka.
To nasarori kuma fa da aka samu daga farawan zuwa yanzu?
Ai to an samu nasarori da yawa tunda daga fara zuwa yanzu ka yi gida, ka yi mota da sauransu. Kuma wasu ma da suke ƙarƙashin ka wasu sun buɗe nasu. Akwai nasarori.
Kenan akwai waɗanda aka raina su ma suka je suka buɗe nasu?
Sun buɗe nasu ba, eh, maza da mata ma kuwa.
Eh.
Akwai maza akwai mata, kowanne ya buɗe nashi, suna nan da yawa a gurare daban-daban.
To ina maganar ƙalubale fa? Kowace sana'a wataƙila a iya cewa da ƙalubale.
A kowace sana'a akwai ƙalubale, ran da baka sayar ba ai ka shiga matsala ai. Misali shi abincin sayarwa yana da matsala, yana da advantage yana da disadvantage dai gashi nan. Nasara da akwai nasara a cikinta akwai kuma rashin nasara. Rashin nasaran shine kamar misali ka fito ka sayi kaya ka dafa ba a zo an siya ba ko kuma yayi kwantai. To ka ga ranan ba zancen riba sai dai faɗuwa.
Shi abincin sayarwa yana da wannan matsala.
To irin wannan ya ake yi da shi ga misali? Akwai dai
A ni dai kam gaskiya in dai abinci na ya ragu, gaskiya sai dai in bayar. Ni bana haɗawa, gaskiya ba na yi. Saboda kuskure ne ma abinci ya ragu ya kwana ka ce za ka kuma gaurayawa. Ni a guri na, ni in na yi gaskiya lalacewa ma sauran yake, so ba na yi ma, ni ba zan iya ba. To shi ne kawai.
To amma akwai wani ƙalubale wanda a iya cewa zai zamo shi ne babba wanda ya tsaya miki a rai daga farawanki zuwa yanzu, idan kika tuna a cikin ƙalubalen da aka fuskanta, wannan shi ne ya fi tsaya miki a rai?
Na gaya maka a harkan abinci fa akwai ƙalubale sosai ma. Wasu za su ci su tafi ma baka sani ba. Wasu kuma ma'aikatan ne suke rashin gaskiya. So kowane sana'a kuma haka ne.
To ina tsarin wanda ake cewa pay before service ɗin?
Da ba ma yi, da can sanda aka fara ba a yi, sai dai mutum ya ci ya zo ya biya.
Eh.
Daga baya da ake fuskantar matsala, wani idan ya ci zai faki ido ya bar gurin, wasu ma'aikatan kuma sai su sa aljihunsu, so sai muka sa pay before service.
Akwai lokacin da aka yi matsalar kuɗi a hannu, cashless policy, ana fake alert, masu sana'o'i suna ƙorafi.
Cashless, eh.
Kin fuskanci ƙalubale irin wannan?
Sosai ma a lokacin ba, kamun POS ya zamana ya zo hannu.
Eh. Yeah.
Gaskiya akwai wanda za su ce sun tura kuma ba su tura ba, kuma banki yana da matsala. Wani lokaci da an tura za ka gani take, wani lokaci kuma sai an ɗau lokaci. Wasu su ba da number waya ko ka kira daga baya ma su ce ba haka ba. Fake alert ma suna yi sosai, har gobe ma ana yi.
A yanzu haka ɗin ma.
Ko shekaran jiya ma an yi. Da muka gane su ma in kai sai ka tsaya mun gani sannan za ka tafi.
Za ka tafi.
Amma da ai an cuci mutane da yawa sosai ma.
Waɗanne shawarwari za ki ba matan aure, musamman matasa, domin ganin cewar an riƙi sana'a hannu biyu don rufa wa kai asiri? Wataƙila ba sai an jira cewar komai an samu daga mai gida ba, ko kuma in mata ne 'yan mata daga iyaye ba ga misali.
To a ɓangaren harkar abinci dai matan cikin gida za su iya, inda unguwarsu ya zama kamar ba unguwar masu kuɗi ba haka, unguwar talaka irin mu, za su iya su ɗan yi abincinsu a cikin gida, ana fitar da shi ƙofar gida a iya sayarwa in mai gida ya amince. Amma kamar matasa kam dai su matsalar su ɗaya ne kawai, son su yi kuɗi da gaggawa. Ba su yi haƙuri su samu a hankali Allah ya taimaka musu, a'a sun fi son su yi da gaggawa ta kai su ga son zuciya. Shine abin da yake cutar matasa
Eh, tunda kin reni mutane da yawa kuma kin gansu da halaye daban-daban.
sosai.
Akwai waɗanda wataƙila suke da wannan gaggawar a tare da ke kuma kika samu.
Shine ma yake sa masu yawancin su ma haka ne.
Eh.
Akwai wanda ma za ka iya tafiya ka bar musu amana suna dan kamanta, akwai wanda ma ba zai yiwu ba ne ma kana zaune ma a gaban ka za su yi. Shine matsalan. A gaban ka kana zaune za su siya abincin duk da pay before service ne, maybe in ya kai abincin 2,000 ko 3,000 sai ya dawo ya ce maka na 1,500 ne.
A'a.
Sosai ma kuma maza sun fi yi, matan ma suna yi amma mazan sun fi yi gaskiya. Shine matsalar.
Akwai waɗanda suke da tsari na watakil gidajen biki a ba su kwangilar dafawa. Kina yin wannan shi ma?
A muna yi ma da dai gaskiya, ba yanzu da bikin ma sai wani da wani ne ke tara mutane ba.
Na.
Da kam gaskiya muna yin abincin biki, suna, dina, taro haka na ma'aikata haka ko seminar haka duk ana ba mu.
Na. To daga ƙarshe wani kira kike da shi ga watakila al'umma gaba ɗaya, musamman ma dai waɗanda suke harka irin taki ta dafa abinci ga misali?
Su sa gaskiya da riƙon amana kawai.
Na.
Kan mutum ya ce don wani abincin sayarwa ne ba zan tsaftace ba. Kawai a yi yanda aka ga dama, ba su sa ido a ma'aikata masu dafawa su kasance masu tsafta ba. To shine gaskiya matsalar. Wasu ba su yin daidai hakan nan, sai ka ga abincin sai su ce tunda na sayarwa bari in yi yanda na ga dama. To ko mai ci bai ganka ba Allah yana kallon ka, ya kamata ka kuma ka yi gaskiya shine.